Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a teburin Gari Ya Waye, da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Muna farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda al'adar wannan rana ta tanadar mana da shirye-shirye kamar haka. Harshe Tubalin Gidan Al'umma yana nan tafe, baya da haka za mu karɓi baƙi a zangonmu na baƙi. Baya da haka za mu kasance a kicin muna ƙwarya kenan tare da Fatima Rabi'u Gwadabe. Da fatan za ku kasance tare da mu inda za mu gabatar muku da shirye-shiryen ni da abokin aiki na Muhammad. Barkanka da shigowa.
Maryam, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya yanayin gari?
To, ga yanayin gari nan dai yana fluctuating. Yana sama yana ƙasa.
Sai ka ce wata a fitila. Kwanaki na ga ƙorafe-ƙorafe, kin san mun yi magana ina ganin akan abin da ya shafi 'yan mata da samari, abin ya ma ɗan so ya kwanta min. But then akwai wani abun da na ga ya fara zama kamar trend.
Ƙwarai da gaske.
'Yan mata yanzu sukan fito suna ƙorafin, akwai wadda na gani kwanaki tana ta kuka ma sosai. Mutane suna ta tausaya mata, sun yi kamar dating da wani har kusan shekaru 8, ya zo a ƙarshe ko ya juya mata baya ko kuma ya bata wasu condition na ta ci gaba da jiran shi. Na ina ganin akwai wani wanda muke tattauna tare da shi, abin ya ban mamaki. Namiji ne wannan yake gaya mun cewa akwai yarinyar da ya so irin haka, ta so ta yi karatu, duk da shi bisa ga dukkan alamu bai yi ma karatu mai zurfi ba.
Karatu ba, eh.
Ta kammala digiri, ta so ta je masters, iyayenta ma sun amince ta je din, amma shi ya ce fafur ba za ta ƙara karatun ba.
Ƙwarai.
Kuma ba ta yi ba.
Hakimi.
To tambaya ta a wani lokacin ina tuna da wata safiya ce nake ce mashi, to amma ka aure ta? Sai ce min a'a. Kuna tare yanzu? Sai ce min a'a. To a nan nake ganin sakaci. Akwai wani salo da yanzu za ka ga kamar abin da ya shafi neman aure kamar akwai rashin yarda ma da rashin kwanciyar hankali, ana jin tsoro daga dukkanin ɓangaren. Matan na tsoron mazan, mazan na tsoron matan.
Ai ƙwarai da gaske akwai tsoro.
Amma abin ya samo asali ne ina ganin kamar yadda iyaye ke shiga cikin abin da ya shafi al'amuran aure a yanzu ya sha bamban da da. Saboda so da yawa za ka ga da iyaye su suke shiga a yi su, wato har abin ya yi nisa kafin yaran su shigo ciki.
Ƙwarai da gaske, eh, yanzu kuma
Idan shi ya zama mutumin banza, to iyayen ba za su zama mutanen banza ba.
Haka ne, yanzu kuma sai ka ga sai abun ma ya ci ƙarfi ya kai wani gaɓa in akwai yiwuwar auren sannan ma za ka ga an saka iyaye a ciki.
A ƙarshe.
Sannan mu kuma matasa mu kuma muna making wannan mistake ɗin na za ka zauna ka dinga deciding rayuwarka da mutumin da baka ma fara rayuwa da shi ba.
Sosai.
Akwai abubuwa yanzu ka ga mai karatun nan ya hana ta karatu, ta hannu, duk da na ga akwai laifin iyaye, maybe su ba sa so su ma shi yasa aka batta ta ƙi ɗin, amma ta hannu ba ta yi karatun ba kuma bai aure ta ba. Kin zo kin yi dating saurayi for 8 years kuma bai aure ki ba. Ka gane irin wani abu, akwai wasu sacrifices da mutane suke yi a relationships da gaskiya bai kamata ba. In dai ba auren nan aka yi ba, bai kamata ba. Za ki dating mutum for 8 years ya zo ya ce miki daman yanzu wani wani logo ne, wani logo ne na samari yanzu, ko in ce wani motto ne nasu.
8 years ma akan me?
You date them ba wai sai da adadi ba, amma sai an kai wani gaba, musamman dai wayannan long relationships ɗin, sai an kai wani gaba sai ya ce miki an haɗa shi da wata a dangi, za a yi mishi auren dangi, iyayen shi sun mishi auren dole, ko kuma iyayen shi ba sa son ki. Tun da can bai san za a yi mai auren dangi ba sai yanzu. Fi sabilillahi.
Da laifin ku kuma Maryam, da hankali da waye mace ta bari a wuce shekara 1, shekara 2 ana dating ɗinta. Fatima, ban sani ba kina ganin kamar laifin mazan ne idan kika ba da ƙofa aka wuce shekara 1, ƙwaƙƙwara shekara 1. Kai tun farko ma ya kamata ki gane wannan, is he going to be ready a bayan shekara? Saboda yanzu kin san an daina uzurin a ce wai karatu nake yi. Wa ya gaya ma an ka gama karatun? Mutane na nan wani ya gama karatun gaba ɗaya certificate ɗin ma an ka tambaye shi ina yake, wallahi wani yana mantawa.
Bai sani ba.
Allah sai ya bincika cikin akwatin. So karatu is not the yardstick, ina ya dosa ma.
Ƙwarai da gaske.
But I don't know ku me kuke kallo har yanzu yasa ake jan irin wannan shekarun.
Shi yasa masu iya magana suka ce tun gini tun zane. One of the laifi zan ɗauka zan ɗora akan matasa yanzu mu maganan gaskiya.
Wata soyayyan ma ana yin ta iyaye ma ba su sani ba.
Ba su sani ba gaskiya.
Ƙwarai da yawa ma.
Wata yanzu aka ce a gidansu ta yi dating wani shekara 8, za a ce yaushe ma, ba a ma san haka ba. So like irin amma bar iyaye su yanda ka ɗauko maganan su ma zo su ɗora ka akan hanya. Muna ganin yanzu kamar ilimin mu yayi yawa, mun waye da irin like kawai mu mun san abu da yawa fiye da iyayenmu, wanda kuma da za mu bi ɗin, ba wai cewa na yi ina advocating wai a ce wasu za su ce ba sa son auren haɗi.
Ƙauyanci ne. Mm. Mm.
Ba laifi ba ne ba da an yi, amma za ka ga za su duba su duba maka wanda ya dace. Sannan kuma ɓangaren sacrifice, Maryama, soyayya gaskiya ce.
Amma Fatima, yanzu fa zamani fa ne ya zo da haka. Zamani ne fa ya zo da
Ba laifi ba ne ba da an yi sacrifice, amma me a san level ɗin da za a yi shi. Sannan both sides ɗin, mace da namiji, kawai ka gane cewa duk abin da kai za a maka. Ka sa ma ranka in bana so a yaudare ni, kan na yaudari wata.
Ƙwarai.
Kuma ni ma mace in bana so misali a ce ɗan uwana an yaudare shi, to ni ma kan na yaudari wani.
Shi ne kawai.
Shine kawai abin. In dai ba za a saka son kai, bana son a min kaza, ni ma ba zan yi ba, shikenan. An wuce gurin.
Shi ne kawai. Kin san iyaye suna da wani wisdom, suna gano wani lokaci a yaran ko in ce mutanen da suke da wasu kamanceceniya. Misali wannan 'yar boko ce.
Ai Muhammadu, ban katse ka ba, ni da za a dawo yanzu yanda ake daɗin nan kawai iyaye su haɗa shi kenan.
Da zai fi ko?
Kawai a ce ga kana an haɗa ka da wancan.
Eh, ya fi sauƙi.
Kawai a haɗa ɗin kenan.
A haɗa ya fi.
Amma to me za ki haɗa mana akan teburin ne?
Yau wato yau pancake za mu yi da shayi za mu sha.
To mun gode. Ai safiyan nan da shayi dumu-dumu muna cikin alheri.
Yau muna cikin breakfast.
Gaskiya.
To masu kallo, bari mu ji ga zango na farko a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu da al'ada za mu fara wanda muka yi wance kali da ita, za mu fara da zangon nan na harshe tubalin ginin al'umma.
Jama'a maza da mata, barkanmu da shigowa zangon harshe harshe tubalin ginin al'umma. A yau muna tare da Dr. Abdullahi Asiru, Provost na Gari College of Education. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau ba wani maudu'i ba ne illa babbar riga na Malam Bahaushe da kuma nauyukanta. Dr. barka da shigowa.
Barka na gajiya.
Da fatan kowa da kowa lafiya. A ga maudu'in mu aka ce babbar riga ta Bahaushe da nauyukanta.
Lafiya alhamdulillah.
Kuma sai ga shi kai ba da babbar riga ka shigo.
Na'am. Gaskiya ne.
To shin a gurguje menene wannan babbar riga ta Malam Bahaushe da nau'ikanta?
To a gaskiya kusan kowace al'umma tana da al'adarta. Za a iya cewa babbar al'adar Bahaushe wajen sutura ita ce babbar riga. Ita ce cikamakin sutura ta wajen Bahaushe. Idan Bahaushe ina so cikakken ado, ba abin da ya saka sai babbar riga da jamfata da wandonta. In ta kai ta kawo ma ya haɗa da rawani.
Ƙwarai.
Don kaga ana sa doguwar riga ko wata 'yar jamfa da sauransu, duk ba cikakkiyar suturar Bahaushe ba ce.
Ƙwarai.
Wannan ana yi ne domin dai kare jiki.
Mm.
Saboda haka babbar riga nan ta Bahaushe tana nan kala kala. Asalin manyan rigunan Bahaushe guda biyar ne na gargajiya.
Mm.
Amma kuma zamani ya zo ya sa wannan biyar ɗin sun hayayyafa har sun yi jikoki ma.
Mm.
Yanzu babbar rigar Bahaushe ta fi kala 100. Kala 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 daban daban ta fi kala 100. In muka koma waɗancan asalin guda biyar ɗin na gargajiya, akwai babbar rigar Bahaushe ana kiranta sace.
Mm.
Sace na cikin babbar rigunan, manyan rigunan Hausa ita ce tafi kowace daraja da tsada da kuma wahala wajen ɗinka ta. Sannan muna da gare, muna da aganiya, muna da wundiya, muna da shakwara. Wata ana ganin ana tunanin cewa shakwaran nan kusan ita ce kamar ƙaramar riga a cikin manyan rigunan Bahaushe.
Mm.
Waccan ita sace ita ce babba, za a iya cewa kamar ita ce ta sama.
Mm.
Ita kuma wannan shakwara ce kamar ta ƙasa.
Ta ƙasa, aha.
Domin ita shakwara yawanci za a ga bata da cikakken girma, kuma yawanci matasa sun fi saka ta. Saboda ita babbar riga sace za a ga an yi ta taji kusan ƙasa.
Mm.
Kuma duk ɗinkunan da ake yi na ado wanda ake na hannu, ɗinkin hannu, kama daga aska 2, aska 8, aska 9 akan riga sace ake yin su.
Mhm.
Domin wannan aikin ina da nauyi idan ba a yi sace ba, ita sace riga ce ake ta mai shafi a ciki, shafin ta daga sama har ƙasa.
Mm. Mhm.
Kuma za a ga ita rigar Bahaushe babbar riga ta kasu kashi uku. Akwai uwar rigar ta tsakiya, akwai wanda ake jonawa, wanda ake saɓewa a dama, akwai wanda ake jefa a saɓe a hagu.
Mm.
Sai ka ɗaga babbar rigar Bahaushe ta gargajiya ga ta kasu gida uku, tsakiya da gefen hagu da gefen dama.
Mm.
A tsakiyar nan a nan ake yin duk adon da za a yi. Shi ake cewa fuska ce take sai da riga, fuska ita take kawo adon.
Mhm. Ƙwarai.
Saboda haka kada magana wajen cewa fuska ce take sai da riga.
Mm.
A nan ake yin aljihu, a nan ake fidda wuya, duk a cikin wannan ta tsakiyar a cikin uwar rigar.
Mm.
Kuma aka zo adon rigar, akwai adon da ake a aljihun. Misali mu ɗau riga mai aska 9, wa irin wannan wacce na saka a jikina, aska 9 ce.
Mm.
An yi aljihun aska 3 a nan gefen dama, Aska uku a gefen hagu, haka shida kenan. Tsakiya sai a yi ado gashi. Sai kuma aska uku a gefen hannun hagu.
Mm.
Ba a kai ta hannun dama. Duk abin da bahaushe yake yana da ka'ida. Wannan asaken na ukun nan ba a yin sa hannun dama. In kai sa hannun dama an san babawa ne kai, ba bahaushe ba ma za a karɓa ba.
Mhm.
Sannan akwai linzami da ake yi. Za a ga wasu yanzu zamani ya zo, tunda wannan sana'a ta ɗinki zamani ya karɓe ta, hanya ce ta samun cin abinci, wanda bai gaje ta ba ma ya shige ta saboda ya rufa kansa asiri.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Sai ga an saka linzami a hannun hagu, kuskure ne.
Mhm.
Wannan shi ake kiransa linzami. Me ake kiransa linzami? Ai linzami a bakin doki ake yi.
Ƙwarai.
To a gaba ike shine aka kata linzami saboda dan kare girman wuyan. Inda ba ita za ga wuyan ya faɗi da yawa.
Mm.
Sannan ana yin wani abu ana kiransa a baya, wani ado ne shi ma ake kiransa kwaɗo. Shi ma kamata kamar da kwaɗo na cikin ruwa, frog dunkulalle, shi ne ake kiransa kwaɗo.
Ne.
In aka zo aka yi wannan asaken a nan uku uku, wannan uku, aska tara kenan.
Mhm.
Sai a zo a yi sirfani a mai kuri, siffar kuri na makarantar allo, a yi shi a hannun dama.
Mm.
Sai a zo a yi ƙato a baya, tunda bayan yana da faɗi.
Mm.
Wanda za a yi a baya ya fi wanda za a yi kafaɗar hannun dama girma. Wanda ce aska tara. Ita kanta aska tara nan ba kala ɗaya ba ce.
Mm.
Muna da aska tara mai dawakai, muna da aska tara ƴar ƙoƙi. Me bambancin su? Ita waccan za a ga ɗauko aiki daga nan ya taho jikin aljihun, ya taho an yi irin wannan zubin sun taho, su ne ake kiransa dawakan ko ake kiranta ƴar ƙoƙi. An ƙara mata adan saboda shi kullum bahaushe so yake ga kayansa da kwarjini.
Mhm.
Da aka za ga duk kayan bahaushe na gargajiya ba kaya mai kama jiki.
Mm.
Zamani ne kawo bahaushe ke kaya fitted masu dama jiki, amma duk kayan bahaushe, sutura bahaushe daga ta mata ta maza, sutura ce mai wadata mai yalwa.
Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai da gaske. Tana da ƙwarai da gaske.
Bahaushe bai da takura a jikinsa ba. To kagan aka gama da wannan askar a jikin me ake a cikin sace na gaya ma.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Sace ne ita diga kinta mai shafi. Sannan muna da gare. Gare kuma irin shiginsu ɗaya da sace. Ita sace ana tsatsaga ma a ƙara faɗinta da ƙasa. Mutum wani abu ana kiransa shige.
Mm.
A din ta faɗi ta kwarjini. Ita ko gare kamar wannan take na gare ce, ba a sa mata shafi a ciki ba, ba wannan ƙara shigen ba.
Okay. Mm.
Amma wuyansu iri ɗaya ne. An mata wuya mai murabba'i, mai murabba'i kusurwa huɗu, rectangular kusurwa huɗu gashi.
Mm. Mm.
Sannan ana mata hannu hagu da dama, ana yin tsakiya. Sannan sai riga wundiya. Ita wundiya ta samu Ta uku kenan.
Ta uku kenan. Mm.
Ta samu suna daga tabarma wundi. Da ba yana tabarma ta kaba ta gargajiya kan bature ka tabarmar leda.
Mm.
Za ga duk abin da bature i kawo kan i kashi bahaushe yana da shi.
Ƙwarai da gaske.
Daga kan abinci, daga kan muhalli, da kan sutura, da ayan ayyuka na gidaje, duk bahaushe yana da su.
Ƙwarai.
Saboda haka zamani ke sawa zaman tare ya ajiye nasa ya ɗauki bako, dan an ce tuwon kwaɗayi ya fi daɗi.
Ɗauki na wani. Ƙwarai.
Saboda haka wannan riga wundi wuyanta zagayayye ne ita kuma.
Mm.
Kaga da waccan gare da sace wuyansu mai kwana huɗu ne, amma ita kuma wundiya wuyanta zagayayye ne kamar shan gora, kamar bakin gora, kamar bakin ludayi.
Mm.
Ana zuwa a yi mata wuyan, in an zagaye a masa aiki, aljiwanta kuma a tsaye suke. Kaga da sace da gare aljihunsu gashi kwana huɗu ne, babba ne, amma wani aljihu ake a tsaye, a tsaye suke guda biyu.
Mhm.
Kuma ana bakin aljihun aiki, ana ɗauko aiki daga nan kafaɗa izo cibiya izirga kamar fasalin dalar gyaɗa.
Mm.
Ita ce riga wundiya. Kuma wandanta ma ana yin irin wannan aikin, ana yi masa ƙaramar kafa a yi mata irin wannan aikin don ita tare.
Mm.
Kaga mun samu riga uku. Sannan muna da riga aganiya.
Ita ce ta huɗu.
Ta huɗu kenan. Ita kuma aganiya yawanci hannunta baya kaiwa har ƙasa, a tsuke suke, tana da cuna.
Mm.
Me cuna?
Mm.
Wani yanka ake yi kamar lauje da ake yanko ciyawa.
Bari mu je mu ɗan huta tukunna, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah.
Masu kallo, da fatan kuna ilmantuwa da wannan ilimi da Dr. Abdullahi Asiru yake zubar mana a wannan zango, a wannan dandali na harshe tubalin gina al'umma. Bari mu je mu ɗan huta kaɗan, idan mun dawo shirin zai ci gaba. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kusa da akwatunan talabishin ɗinku, muna tare da Dr. Abdullahi Asiru. A kuma maudu'in da muke tattaunawa a wannan zango na harshe shine babbar riga ta Malam Bahaushe da nau'ikanta. A Dr. barkamu da dawowa a karo na biyu.
Barka na gajiya.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mun ɗauko muna ta fashin baƙi bayanai akan babbar riga da Bahaushe ke sawa, daga su sace, su gare, wundiya, mun zo aganiya.
Bayani. Gare da wundiya, mun zo aganiya.
So sai na datsar da kai, kuma na san masu kallo suna matuƙar karuwa da wannan abu.
To alhamdulillah.
Bismillah.
To ita aganiya kamar yadda na faɗa, ita kuma wuyanta fasalin dalar gyaɗa, pyramid.
Mm.
Za ka dalar gyaɗa daga ƙasa ta yi faɗi sai ta zo ta tsuke haka. To ita wuyan da ita kasan fasalin dalar gyaɗa haka yake, haka yake towa da tsini sai i yanke.
Sai yanke.
Kaga mun samu kala uku ya.
Huɗu. Eh.
Da gare da sace ai wuyansu mai kusurwa huɗu ne.
Ƙwarai.
Ita wundiya ce zagayye.
Eh.
Ita kuma aganiya wuyan ne yake towa nan da tsini sai i zagaye haka.
Mm. Sai ya buɗe. Mm.
Kuma ita kuna da kamar ceceniya da wundiya wajen aljihu. Ita ma aljihun ta tsaye suke haka.
Mhm.
Kaga wancan guda biyu aljihunsu mai kusurwa ne gashi ƙato.
Mm.
Su kuma wannan guda biyu da wundiya da aganiya aljihunsu a tsaye yake.
Ƙwarai da gaske.
Kaga Bahaushe da hikima.
Mhm.
Kuma aljihun nan ana ajiye ajiye a cikinsa. Saboda haka ita hannun da ake mata za a ga an shanye shi kamar shan lauje nake faɗa, lauje da ake yanke ciyawa.
Mhm. Mm.
Haka za a gani a tsoki hannun ike. Ita kuma wannan da gara da sace hannun ta je har ƙasa. A can ƙasa ana wani abu da ake kiransa jemage.
Mhm.
Jemagen nan ƙarin yanki ake sawa domin ƙasan ya buɗe. Idan ƙasan bai buɗe ba mutum ya zo tsallaka kwata zai faɗa.
Mm.
Saboda ƙasan ya ɗame shi. Shi ne ake ƙara wani yanki a jikin hannun ake kiransa jemage, sai ƙasan ya buɗe.
Mhm.
Duk girman mutum zai tsallaka kwata ba zai taɗe ba.
Bai taɗi ba. Mhm.
Me yasa ake kiran wata riga rigar makaɗin nan doguwa da yake ba tamu bace ta Laraba ce ake yawan faɗa kwata na tsallakawa?
Saboda ba ta da faɗi.
Su can ƙasar su ba su da wannan kwatocin.
Kwatocin, ƙwarai da gaske.
Nan ku kana da kwata baka saba da ita ba. Garin tsallaka ta taɗe ka sai ka faɗa.
Ya taɗi. Ƙwarai.
So daga bai sai ce bari ba wannan rigar faɗi da ƙasa.
Mhm.
Domin yana da kwata a garinsa in zo ba zai faɗa ba.
Kwata, ƙwarai.
To sai riga ta ƙarshe na ce maka ita ce kuma ƴar auta a ciki, ita ma shakwara.
Shakwara. Mm.
Ita kuma shakwara falle ɗaya ake yin ta, ba a yi mata wannan ƙarin hannayen.
Mhm.
Yadin ake yankawa kawai kamar irin ta gaggawa ce da haka, kuma ta zamani ta matasa.
Mm. Ƙwarai.
Ita ma ne mata aljihu babba wanda ake zira hannun ta gefe haka. Ana mata ɗan ƙaramin aiki da hannu na kwaɗo da linzami da kwaɗo a baya.
Mm.
Tana da cuna mai shan lauje, sai dai kuma ƙarama ce bata kai ta aganiya ba.
Mm.
To rigunan Bahaushe kenan guda biyar na gargajiya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma kamar ne na faɗa, zamani ya sa wannan riga ta yi ƙyanƙyasa. Waɗannan riguna guda biyar sun yi ƙyanƙyasa, sun haifar da 'ya'ya har da jikoki.
Mm. Ƙwarai.
Kullum za ga zamani ƙara fito da sabon riga yake. Yanzu akwai ta zamani za gani wani hannun an zo an shafa wani abu, an samu abu kamar atamfa.
Sa ƙwarai da gaske. Eh, a ƙarshen shi, ƙwarai da gaske.
Zamani ne.
Ƙwarai.
Saboda kullum za ga wannan babbar rigar da ba a canja to suna babbar riga ce.
Mm. Babbar riga ce.
Duk inda kai da gyara ta sunanta babbar riga.
Ƙwarai da gaske.
Idan ma iya gwiwa kai ta babbar riga ce.
Babbar riga ce. Ƙwarai.
Wata ma ga kusa ba a yi, amma dai ba za ka ce babbar riga ba, sunanta babbar riga.
Ƙwarai.
To in muka koma ita waccan sace na faɗa, wadda ita ce kamar uwar rigar, uwar manyan riguna, ita ce uwar garke a rigunan Bahaushe.
Ƙwarai da gaske.
Za ga muna da asake iri-iri, kamar da faɗa akwai aska tara. To akwai wanda ake kiranta aska takwas ko malum malin, ko ai saki ya fi talauci, ana mata taki wannan malum malin babbar riga, ko ai saki ya fi talauci.
Mhm. Mm.
To ita aska ta takwas ce, ana yin biyar a aljihu, a zo hannun hagu ai guda uku, biyar ɗin da ake yi nan ƙirji ai biyu ai uku, nan gefe ai biyu, kaga biyar kenan.
Mm.
Sai ai wannan adan, sai a zo ai mata ado a hagu, ai a baya, ai a nan kafaɗar. Sannan muna da aska biyu. Aska biyun nan kusan ita ce tafi kowace tsada a cikin rigar Bahaushe.
Mm.
Dan gaskiya ba aska ba ne, sai da ce ko takobi. Dan aska karama ce, amma wata askar faɗin ta ma yafi faɗin hannu. In aka yi guda biyu na za ga tun daga saman aljihun har ƙasa sun cika aljihun.
Mm.
Ana yin ado a gefe. Kuma ita wannan tana nan kala kala. Akwai aska biyu mai wau, akwai aska biyu mai takalmi, akwai aska biyu mai tsaka.
Mm.
Na hannu ne ake yin, za ga wata rigar ta fi dubu ɗaruruwa saboda tsadar yadin da ake shaddar da ake yi da kuma lokacin da ake ɗauka wajen ɗinka ta.
Tsadanta. Mm.
Watan ba a sa'a ba in aka samu mutumin da ini yake yin ta sai i wata 6 ma bai gama ta ba.
Riga ɗaya.
Riga ɗaya. Kuma da taimakon aikin da ɗazun na wancan bayani ne ba na ce akwai wanda aikin da mata suke a cikin irin wannan asaken, kamar irin wannan adon na gefe mata ne suke yin sa.
Mm.
To hakan ga zo na babbar rigar za a ga nan ɓarin hannun dama ana yin wani abu kamar wau, ado ne yake tasowa haka sai ya zama kamar wau, amin kamar lamba 9, namba 9 haka, kamar namba 9 za a gani.
Mm. Mm. Eh, ina ƙwarai, ƙwarai ina ganin irin wannan. Eh.
A can bayan kuma sai a wani abu kamar namba 6, shi ma zai taso haka kamar lamba 6 ta turawa, nan kamar 9 a dama, a baya kuma sai a yi kamar lamba 6.
A baya, ƙwarai. Yana ɗan girma haka. Baya kuma kamar. Mm.
To za ga irin wannan ado ne ake, kuma cikinsa an cike shi da ɗinkuna. Za ga cewa a gaskiya wanda ya mutum ma ba mai juriya ba da kuma Allah ya sana'a ce ba, ba zai yi wannan aikin ba saboda cin lokaci, saboda zamani kowa gaggawa yake.
Zai iya saboda wata, ƙwarai da gaske.
Amma za ga su Allah ya hore musu wannan ce sana'a, anan suke ci, anan suke sha, anan suke riƙe da iyalansu, kuma sun yi sutura, sun yi muhalli da sauransu.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yauwa,
Duba da yanayin wannan bayanai da ka yi na manyan riguna na Malam Bahaushe kusan guda biyar.
manyan riguna.
Shin za mu ce a wannan zamanin sarakanmu na wannan zamani a cikin waɗannan guda biyar ɗin wanne suke amfani da ita? Ko zamani da ya zo ya caccanza abubuwa su ma sun bi zamani?
Ai a gaskiya fadojinmu gabaki ɗaya ƙasar Hausa Muna godiya su riƙe wannan al'ada tamu.
Mm. Ƙwarai.
Za ko da ana yin waɗannan
Na zamani.
Na keke, amma dai su sarakunan da hakimansu da dagatansu da masu unguwanni sun fi amfani da na gargajiyar.
Har gobe.
Har gobe jibi, don duk sallah in ta zo, ko za a yi wani hidima ko taro ko taron sauka, za a ga wani gargajiya suke sakawa, saboda girman asali an ci riƙe al'ada. Kuma duk duniya za a ga ɗan adam yana alfahari da al'adarsa.
Ƙwarai da gaske.
Za a ga yanzu ma al'adar ta Bahaushe ai ta yi na so, ba wai ka ce sarakai kaɗai ba, hatta za ga yanzu 'yan siyasan mu, in kana so kai kwarjini, za ga bari za ka sako. Wani ga ba Bahaushen ba ne, amma ya riƙe al'adar Bahaushe, ya san kayan Bahaushe suna da cike suke da kwarjini da kima da daraja. Saboda haka za ga alhamdulillah sarakanmu muna jin daɗi su riƙe mana wannan al'adu na suturan mu.
Ƙwarai da gaske. Duba da yanayin lokaci da yake ɗaga mana hannu, a gurguje, shin a cikin wannan nauyuka na manyan riguna na Malam Bahaushe akwai wanda suka ɓace a yanzu?
Eh, akwai wanda suka ɓace da yawa. Akwai wata riga ana kiranta kwakwata, ta iya yanzu babu ita. Akwai irin wasu riga ta sala, akwai irin su bullan, akwai duk sunayen riguna ne Zamani ya ɓatar da su.
Saboda zamani. To a gurguje, duk da ba lokaci, wani shawara za ka ba matasa masu tasowa domin riƙe al'ada, domin kuma a ƙara tabbatar da cewa wa'innan manyan riguna an ci gaba da amfani da su har generations na gaba da za su zo?
To a gaskiya ba wani abu ne ya jawo yanayin tattalin arziki da yanzu samun izama ya karanci, ga tsadar rayuwa, ga samun ya karanci. Dole ta sa yanzu za ga al'umma yanzu kamar zamani ya musu wani irin abu da ake kiransa uniform, ya musu sutura.
Abin da kawai
Sai ka je masallaci Juma'a ya ga da zaka zama babbar riga uku saboda tattalin arziki.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ta abinci ake. Saboda haka wannan ce da za Yau, amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya warware mana. ba mu damar ɗinka manyan rigunan nan kuma domin mu riƙe al'ada.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah.
Mun gode da kasancewa tare da mu. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da Dr. Abdullahi Asiru. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ci gaba.
Maraba da wannan shirin da muke gayyato baƙi na musamman mu tattauna da su akan abubuwan da suka shafi rayuwarsu da ma wasu abubuwa da suke yi a cikin shirin Gari ya Waye. Yau muna tare da Dr. Awwal Halilu. Dakta, barkanmu da kasancewa tare da kai.
Assalamu alaikum, barka.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Dakta dai shine co-chair na KSF kuma Deputy Director na Career Guidance Services na Jami'ar Bayero University. Yau za mu kasance da shi a cikin wannan shiri namu. Dakta, a ɗan taƙaice, masu kallo za su so su san takaitaccen tarihinka. Duk wanda yake ɗan shawagi a kafafen sada zumunta da abin da ya shafi tsangayar ilimi zai iya sanin fuskarka. Amma ɗan takaitaccen tarihinka ne aka gaza samu.
To, assalamu alaikum, sunana dai Awwal Halilu, ɗan ƙaramar hukumar Ƙaraye a wani ƙauye can da ake kira Kwari a Kwanya Ward. Kuma na yi karatu na secondary a garin Jos, makaranta da ake kira Government College Gindiri da kuma GSS Laranto. Na yi karatu na jami'a a Jami'ar Bayero, digiri na farko, digiri na biyu, digiri na uku duk a can. Na fara aiki a Jami'ar Bayero a shekara ta 2000 da isha, 2000, that is 2010 kenan ko? Har yanzu kuma ina wajen. Na riƙe mukamai a matsayin da yake ina da passion for development work da kuma aiki da jama'a al'umma. Na riƙe mukamai a cikin Najeriya da kuma jihar Kano. Kaman akwai ƙungiya da ake kira na ilimi, Sakefa.
Ai kafin mu je ga ƙungiyar ma, dakta, duk wanda aka ce ya yi na ɗaya, biyu, uku kuma ya kasance yana aiki da gurin, idan tashi raba gadon wannan jami'a kana da kaso a ciki.
Eh, gaskiya in ana rabawa ina da shi ka gaskiya, saboda ba ma digiri ba, na yi diploma a Jami'ar Bayero.
Kuma dai.
Na yi digiri na na farko a fannin abin da ya shafi ilimin manya da raya al'umma. Na biyu ma haka, na uku haka.
A wannan aikace-aikace da kai a cikin makaranta, ya kai ka tsinci kanka a harkan civil society organization da kuma aiki da NGO na cikin gida da waje?
Eh, gaskiya kaman tsangayar da muke aiki, abin da ake koya mana musamman shine raya al'umma. Me za ka yi wajen nusar da al'umma su tashi tsaye Wajen kula da kansu ba sai ka jira gwamnati ba. Me za ka yi wajen hasashe don kawo ci gaba al'ummarka da kai kanka? Saboda babban abin da ake nusarwa a tsangayenmu shine duk wata al'umma da kaga ta lalace, ai ba ita al'ummar ne ta lalace ba, wannan wanda yake da matsala daga wani gida ya fito. To ya za ka yi ka kula da shi? Shine ka nuna mai hanya da zai tsaya da ƙafarsa. Tsayawa da ƙafa shine ya yi bi al'adu na al'ummarsa, ya yi abin da ya dace da al'umma suke so, ya bi kuma hanyoyi da zai kawo ci gaba ma kansa da iyalansa na kusa da na nesa da kuma al'ummarsa gaba ɗaya.
Dakta, ita wannan tsangaya taku ta Adult Education and Community Development, ya tasirinta yake a cikin al'umma? Shin mutane suna zan iya cewa affording wannan department ɗin? Ya akwai wani tasiri da al'umma suke samu game da wannan tsangaya?
Sosai ma kuwa. Da idan a turance ka ce adult education, sai mutum sai ya zata kawai ilimi ne na manya. Amma misali da nake yawan kawowa shine idan ka je rigar Fulani, sai ka samu 'ya mace wanda take shekara 12 amma sun mata aure. Kaga bata kai girman da zaka kira ta wannan adult ɗin ba.
ba, Teenage.
Amma by virtue of responsibility ko kuma matakin da Allah ya kai ta na a wannan Aure, to ta zama babba.
aure.
Da haka ba za ka sa ta kuma cikin yara ba. To sai ka yi mata wani tsari na musamman da ba za a batta a baya ba, ta ci gaba. Idan ka ɗau duk almajirai misali, ai ba manya ba ne, amma kuma ba za ka sa su a tsarin yara ba saboda yanayi da suke ciki na suna da wani abu da Bature ke kira experience, wani yanayi da sun yi hulɗa da mutane. To in ka sa su a cikin yara masu ƙananan shekaru, za su iya samun matsala. Don haka sai ka musu tsari na karatunsu daban. Idan ka ɗau misali kuma ka ɗau 'yan uwanmu Fulani, su ma misali saboda yanayin sana'arsu ba zai yiwu ka ce su zo su zauna daga safe har yamma suna karatu ba. Su ma kaga suna buƙatan wani tsari na musamman. Shi ne Bature yake cewa wato education for the disadvantaged group. Disadvantaged group ɗin ya shafi misali Bafulatani saboda yanayinsa. Disadvantaged group ɗin ya shafi 'ya mace wanda ba a bata dama ta yi karatu a farko ba saboda yanayi. Disadvantaged group ɗin ya shafi talaka wanda ba shi da dama ya je makaranta saboda wani yanayi. Disadvantaged group ɗin ya shafi mara lafiya, misali wanda yake da wani larura ta musamman. Shi wannan disadvantaged group ɗin ya shafi ɗan adam wanda shi kuma Allah ya halicce shi da wata buƙata ta musamman.
Wanda yake da buƙatan a kula da shi,
a kula da shi ta musamman. To wannan tsangaya tana koyar da mutane abubuwa daban-daban irin wannan don ya zamanto su wanda za su zamanto sun gama daga wannan tsangaya suna da ƙwarewa na musamman don kula da mutane marasa galihu. To
wannan ƙwarewar ce na datse baki kake, wannan ƙwarewar ce ta baka dama ka shiga wancan.
Yawwa, wancan ƙwarewan. Saboda ina tunawa da lokacin da babu matsaloli na tsaro, akan ɗauke mu daga Jami'ar Bayero mu je mu yo bincike daga nan har Niamey na je dalilin wannan. To a yanzu ma haka ɗalibanmu suna zuwa har Würzburg University, Germany, su je su yo karatu, amma ba ɗalibai na matakin digiri ba, kamar ɗalibai wanda suke kamar digiri na biyu ko digiri na uku. Wasu za su je su yi wata 7, wasu su yi wata 6, wasu su yi sati 2, wanda ni ma na samu wannan daman na je. To a nan muke koyo abubuwa da yawa. In mun zo sai mu so mu zo mu ɗabbaƙa su a cikin al'umma, saboda al'ummar mu su zama masu tausayi, al'ummar mu su zama masu jin ƙai, al'ummar mu su zama wanda suke damuwa da damuwar ƙasarsu. Saboda babban abin da yake damun mu shine zan tashi bani da kishin al'ummata, kaina kawai na sani, to za ka ga babu ci gaba. Amma idan ka je tsangayar mu, shi yasa ake kiranta tsangaya na ilimin manya da raya al'umma.
Na gaishe ka, dakta. Bari mu je hutun gajeren lokaci. Masu kallo, ma tare da Dr. Awal Halilu, na tabbatar kun ji yadda tsangayar take. Za mu je hutun gajeren lokaci, da mun dawo za mu ɗora. A dakace mu.
To masu kallo, maraba, na tabbatar yanayin yadda dakta ya yi bayani, kowa zai so ya ce ma bari kawai na kasance a wannan tsangaya don nima da ba da tawa gudunmawar ma al'umma. Dakta, mu kalli KSEF da kake jagoranta. Ita a dunkule, me aikace-aikacen wannan KSEF ɗin?
To, kamar yadda na faɗa, KSEF, wato a turance ana kiranta Kano State Accountability Forum on Education. Gamayya ce ta ƙungiyoyi na ilimi, 'yan jaridu da su gefen gwamnatin kansu akwai ɗaiɗaikunsu a ciki, kamar duk wani mai bincike, abinda ake kira director planning, wanda data ta gwamnati take hannunsa, suna gefen su a matsayinsu na 'yan gwamnati, mu ko muna gefen mu a matsayinmu na masu sa ido. Akwai duk wani mai kishin ilimi a matsayin abin da ake kira volunteer yana ciki. Akwai wanda ake kira kuma masu jin kan ilimi, misali wanda suke so su taimaka ma ilimi, suna ciki. Babban abin da muke yi shine mu dinga bibiya mu ga me gwamnati take yi akan ilimi. In misali an ce an yi kujeru, to haƙƙin wayannan 'yan ƙungiyoyi ne su bi ko ina su ga an yi shi daidai, akwai inda ya kamata a gyara ko akwai inda ba daidai ba. Shine abin da ake kira accountability din. Mu wato mu kira gwamnati mu ce abu haka daidai ne, abu haka ba daidai ba ne, amma cikin mutuntawa Da girmamawa, ba zage-zage, ba cin mutuncin juna, amma mukan kira su mu ce mun ga abu kaza kan ilimi bai yi daidai ba, amma a gyara.
da girmamawa.
Kamar misali za mu iya ce kuɗi kaza da aka bayar a kan kaza na kasafin kuɗi, muna ga yayi kaɗan, a ƙara, wanda an yi a bariya, bana ma mun sake zuwa mun yi magana.
Da maganganun nan da kuke, dakta, suna akwai tasiri a cikin maganganun da kuke, ana gyarawa?
Sosai kuwa.
Idan aka ce cin hanci da rashawa, ka yarda cin hanci da rashawa ya yi tasiri a cikin harkar ilimin a Najeriya?
Ba ƙarami ba.
Wace hanya za a bi a gyara?
Shine babban matsala, shine aikin 'yan accountability. Babban abin da muke yi shine, kamar misali an ba da gini a na makaranta, idan muka je za mu duba ginin nan, muna da adadin kuɗin da aka bayar na wannan ginin da kuma ya ma za a yi ginin. To aikinmu a matsayinmu na 'yan ƙungiyoyi na ilimi masu sa ido da bincike shine mu ga cewa wannan abin da aka bayar, shin ya yi daidai da kuɗin da aka ce an sa a wajen? Ya kai mu ce wannan kimar kuɗin ne na gwamnati da ta bayar? Misali za ka ga mun je za mu ga abu an yi ba daidai ba, ko an yi shi abin da bature yake kira substandard, wato yanayin ƙasa da abin da aka yi, darajarsa ba ta yi ba ko da ma menene.
Ƙasa da daraja haka.
To mukan kira gwamnati mu ce wannan abu da muke gani bai yi daidai ba. Kamar misali a wannan gwamnati ta jihar Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, wani zubin rubutu kawai za mu yi akan wani abu mu tura mu ce muna ga abu kaza haka ya kamata a yi shi, ko a haka ya kamata ya zama. Za ka ga bai duba cewa kai ƙarami ne ko kaza, ka ga an yi responding kuma za ka ga an yi gyaran. To
Dakta, mu kalli a aikace-aikace da kai da ƙungiyoyi, musamman wasu reshina na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamar kalli UNESCO, ka yi research da su ko wani abu mai kama da haka. Aikace-aikacen su, me suka fi mai da hankali akan aikace-aikacen su?
Gaskiya yawancin aikace-aikacen da muka yi da su akan ilimin mata wanda ba su samu damammaki ba, wanda har a yanzu ma haka a yanzu muna yi. Babban abin da ake mai da hankali shine yaran da ba su je makaranta ba saboda wani dalili su koma makaranta. Kuma za ka ga ai suna cikin ruhi da turaku da suka riƙe ilimi a Najeriya, a jihohinmu na Arewa.
Su UNESCO?
Kaman misali in ka ɗau World Bank, ka ɗau FCDO, ka ɗau USAID da sauran ire-irensu, UNICEF, za ka ga gudunmuwar da suke ba ma ilimi. Misali a jihar Kano daga gine-gine, in ka ɗau World Bank ta gefen Agile Program, in ka ɗau ita kanta World Bank ɗin wajen kayan koyo da karatu, ka ɗau FCDO ta Plan Project misali, abubuwan da suke bayarwa na koyo karatu da rubutu da littattafai. Idan ka cire su a jihar Kano, bayan kashi 31 misali da gwamnatin jihar Kano take bayarwa, har yanzu za ka ga ilimi fa yana buƙatan ta goma shi.
A cikin waɗannan abubuwa, Dakta, da ake yi, al'umma suna ba da tasu gudunmawar. Haka zalika, a matsayinku na masana masu hasashe, Arewa 24 koyaushe takan yi ƙoƙari ta wayar da kan mata, musamman akan abin da ya shafi ilimi da wasu abubuwa na rayuwa, suna kuma engaging matasa sosai don ganin an wayar musu da kai su zama mutane masu fahimtar rayuwa. Shin a fahimta kuna ganin wannan saƙonnin yana zuwa?
Yana zuwa, saboda zan iya ce ma me yasa na faɗa haka shine ita 'ya mace iliminta ba wai na yin aiki ba ne kaɗai. Duk 'ya mace mai ilimi, shi yasa mu a programs mu zaka ji muna ce mace mai ilimi zinariya. Tun mace mai ilimi ko a kula da gida zaka ganta daban. Zan baka misali dalilin da yasa na ce irin shirye-shiryen nan yana tasiri. Mun samu mace ɗaya a wani waje a jihar Kano da ake magana a kan ita tsakaninta da mijinta misali, sai ta ce ya ce ta dinga aske gashin hammata da sauran matsa-matsai, sai ta ce haramun ne a addini. Kaga jahilci ya yi tasiri. Ba ma ilimin zamani kaɗai ba, a addinancen ma ba ta da ilimi. Sai irin wannan programs da ake, sai ta ji ana ba da labari cewa ai manzon Allah ya ce kaman ƙasa da kwana 40, kar ka wuce kwana 40 ka aske wannan waje. Kar ka manta akan wannan aske mijinta har ya sake ta, har ya mata amarya. Wata rana da ta je irin wannan program ɗin, sai ta je ta aske, sai yake mamaki da ya shigo gida har da turare a gidan, bai ji bashi bashi ba, bai ji wannan tsamu tsamu ba, ya ce, "Ah, mun yi baki ne."
Eh, ya san bai saba gani a gida ba.
Bai saba gani ba. Sai ta ce a'a, malama wance ne, akwai shiri da suke yi na personal hygiene, kula da jiki da waye. Ita ta gaya mana kuma ta nuna mana ya addini ne. Sai ya fashe da kuka, ya ce ni mijinki in ta miki bayani baki gane ba, amma a shiri da malama ta yi bayani har kin fahimta cewa addini ne. To babban abin da misali za mu fahimta a nan shine da mijin yana da ilimi, da matan tana da ilimi, ba zai kai ga saki ba, watakila ba zai kai ga ma wannan halin da suke ciki ta gane ba. So za ka ga
Dakta, saboda yanayi na lokaci, na san mun taro abun da yawa. Mu kalli ɗan kaɗan aka like matasan da ka iya like enhancing capacity su suka zama su, akalla ka iya cewa sun kai nawa?
Kai. To, alhamdulillah, muna daɗa ma Allah godiya, ba wai iya uwanmu ba ne. Zan ce ma in ɗau jihar Kano kawai. A jihar Kano kowace LGA na shiga, aƙalla ina da matashi da matashiya wanda na yi building capacity a matsayin wanda nake alfahari da su, zan kalle su in ce wannan suna ba da gudunmawa a kowace LGA ta jihar Kano. Aƙalla in ce ma mutum ƙwaya biyar tsakanin mace da namiji. Wannan na rage ma ne kar in faɗa da yawa. Wanda ba wai karatu a makaranta ba, ba wai karatu a jami'ar Bayero ba, a'a, mun je da su community Gurare sun yi aiki, yau sun zama wani abu, misali suna kawo ci gaba al'umma.
Gurare da dama. A cikin aikace-aikacenka da kai daga zuwa jami'a zuwa aikin da kake a developmental space, ka taɓa yin nadamar wani abu da kai?
To aƙalla To, babban abin da zan ce shine a matsayin malami da space shine akwai lokacin da zaka ga wani ya zo wani neman wani taimako a wajenka saboda kana cikin wani yanayi baka mai ba. Daga baya ka ga ya shiga wata damuwa ko ya faɗa wani damuwa. Wannan shine babban abin da yake damuna in na tuna wani ya zo neman wani taimako a wajena bai samu ba.
Allah sarki. So sai ta haƙuri da mu.
To, salamu alaikum.
Masu kallo, mun ja lokaci sosai yanayin yadda dakta ya kwaso bayanai. Fatan za mu kasance da ku a wani makon idan Allah ya kai mu. Zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Ta barkamu da dawowa daga zangon baki. Lokaci ne na shan shayi tunda an riga an kammala da baki ko a yanzu na ga fara har ta karu. Fatima, ba za mu bata lokaci ba saboda kila na san a baya ɗaukar lokaci ai ko?
Ya danganta dai, amma ni ma Allah Allah nake na fara.
To bismillah.
To, masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan shayi da kuma pancake.
Ana buƙatar gishiri, ana buƙatar ɗanyen ƙwai, ana buƙatar cinnamon, ana buƙatar ganyen tea, apple, ana buƙatar lemon zaƙi, ana buƙatar madara, ana buƙatar baking powder, ana buƙatar vanilla flavor, ana buƙatar sukari, mai da kuma fulawa. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda girkin za su kasance. To masu kallon mu, farko za mu fara ne da haɗa shi tea saboda muna buƙatar ya ɗan ɗau time haka gurin dahuwa. Za mu zuba ruwa. Zan ma iya juye shi gaba ɗaya. So daga nan waɗannan su ganyen tea ɗin nan da su lemo su ne za mu zo za mu zuba su a cikin ruwan. Wannan ganyen shayi na saka, sannan kuma wannan girfa ce, cinnamon kenan. Sannan wannan shi kuma kamar yadda kuke gani lemon zaƙi ne, shi ma za a yayyanka shi kamar haka, za a saka shi. Bayan an saka shi kuma ga tufa, wannan apple shi ma za a saka a ciki. Duk wanda kake da shi, walau ja ɗin ko kore, duk za ka iya amfani da su. Bayan su ma kamar in kana da lemon grass haka, su na'ana'a, duk mutum zai iya haɗawa gaba ɗaya ya dafa su. So idan kana so sai bayan sun dahu tukunna ya yi zafi sai ka zo ka zuba shuga ɗinka a ciki. In kuma kana so za ka iya zuba shugan ka gaba ɗaya su zama cewa sun dahu gaba ɗaya, shugan ya narke. In ba shuga ba, bayan ka gama dafawa za ka iya amfani da me yake da suna wannan zuma ita ma. Zan bar shi haka. Bayan an saka mai za a yi mixing ɗin shi, shi ma ya shiga ciki. To daga nan abu na gaba kuma da za a yi shine zan zuba madara. Zan yi amfani da rabin kofi. In ba ka da madara ta ruwa za a iya amfani da madara ta gari, amma za a yi diluting ɗinta da ruwa. In kuma kana da ta ruwan to shi kenan kawai a sauƙaƙe ta wadatar ta isa. Bayan an sa madara rabin kofi, next abu kuma da zan saka baking powder, ita kuma 1 teaspoon. Yawwa, gashi. Daga nan kuma wannan ga gishiri, kawai pinch of salt za a saka, ba wai wani mai yawa ba. So kun ga shi ba wai wani measurement ne da shi ba. So next kuma ga vanilla flavor, shi ma za mu saka mishi 1 teaspoon. Amma dole sai mun cika shi ba, amma dai hakan ma dai yayi. So za a yi mixing a tabbatar da gaba ɗaya sun haɗe jikinsu. Sai kusan abu na ƙarshe da za mu saka ita ce fulawa. Fulawa ka tabbatar cewa ka tankaɗe ta. So wannan zan yi amfani da, zan saka kofi ɗaya. So kun ga idan kana so kaman pancake ɗinka ya zama ya fi haka yawa, so za ka yi doubling wannan recipe ɗin da na yi. Instead of kaman ƙwai ɗaya da na saka, za ka saka ƙwai biyu, madara Kofi ɗaya, fulawa kofi 2, duk irin wannan. Mai ka saka 4 tablespoons. So idan aka saka, za a zo za a yi mixing. Shi gurin juya wannan ba a son a yi mixing da yawa, kamar a yi over mixing. Kawai dai a yi mixing ɗin shi a hankali yanda zai zama cewa komai ya haɗe. Saboda idan ka ce za ka juya shi da yawa ya irin yawa yawan ɗin nan, so zai zama cewa ba zai ba da abin da ake so ba. So kun ga already gashi fulawar mu ta riga ta shige ciki. So yanzu abin da zan yi kuma, zan kunna wuta. So amma shi for pancake gaskiya baya son wuta. Wutar ana buƙatar ka sa wuta can ƙasa ne a rage ta, sai ka ɗora pan ɗinka. Kuma pan ɗin da za a yi amfani da shi a tabbatar pan ne ba mai kamu ba, wato non-stick pan, ya fi ba da abin da ake buƙata. So kun ga pancake mix ɗinmu ya riga ya haɗu. Daman dai na ce ba za a yi mixing ɗin shi da yawa ba. So kuma yanda za ka gane cewa abin nan ɗinka ya yi, yanda za ka iya juya shi, za ku ga cewa ya ɗan fara bubbles haka. Za ku ga cewa farko kamar dai irin ba za ka iya haƙuri ɗin ba, amma dai da ya fara kuma da pan ɗinka ya yi zafi shi kenan. So idan kai kawai ka juya shi, in shi ma ya yi, ba ma dole kowanne in za ka yi sai ka ƙara goga wannan mai ɗin ba. As far as daman pan ɗinka is non-stick, so shi kenan. Ba ka da abin nan. So ga tea ɗinmu. So ko a haka ma da nake juyawa, alamu sun nuna cewa abin nan ɗinmu ya riga ya narke, shuga ɗin da aka saka. Wannan zan kashe shi. Shi ma dai tunda sun ga kayan ƙamshi da abubuwa, in kana so za ka bar shi ya ma fi haka dahuwa. Kuma dai on low heat yanda komi zai zama na cewa ya tafasa. To amma zan fara juye shi ne yanzu na zuba shi saboda aƙalla ya samu ya huce kafin a zo ɗanɗanawa.
Ke ba Sharif ya shayi wace?
Ni zan dai zama.
Ke shayi wa ya ƙona ki?
A'a, ni ka san ba wani shan shayi nake ba. Amma wannan recipe in ya mun sosai, sai ma na ɗanɗana zan ƙara tabbatarwa saboda in haɗa shi a cikin file ɗin girke-girken da zan wa future Habibi.
Bismillah.
To Future Habibi kana ji, zan baki wani ɗan labari.
Ni zan je in ƙona hannu.
To.
Zan iya ɗora muku ku zo ku fara sha in dawo kan shi.
Ba
Ba matsala.
To bismillah ku.
damuwa.
Za ki iya yin sallama da masu kallo ma.
Ok, sai na ma sa muku abin nan ai, amma dai ku ƙaraso ɗin.
To.
Saboda abin da za ku ci da shi.
Ai ko da kin ce mu koma, gaskiya ba za mu koma ba.
Wannan ɗin ne ba na so ya eh shine
Yanzu sai a ba mu
Kin san shi kyan abu a ido ma wani
sai an sa muku
table knife da fork.
lokaci.
saboda yankawa da
Ok, sai an cakas.
Yawwa.
a ci ba.
Sannan sai a gutsura.
Ai na ce maka yau breakfast za mu.
Thank you. Wannan kin ga shine asalin breakfast ɗin. Amma ni wannan shayin bari kada in yi TY Shaban na biyu.
Ka dai
Yauwa, to ni ma.
Bismillah.
yi abin da ya kamata. To Fatima, ba za ki yau ba za ki tsaya ma mu abin nan ba?
A'a, ai kin ga yanzu in kika ɗan je kuka kalla, kun ga ga wannan yayi.
Bismillah.
Na flipping ɗin shi.
Ya kika ji shi?
Zan iya dawowa na same ku.
Kar ka ɗanɗana.
A ai kin san ni pancake a gidan nan na ci ya na ci ya fi a ƙirga an gaya miki.
Kar ka ɗanɗana.
Kala kala na ci shi da yawa. So don haka ina so in ji.
Ni ai na so ka ƙi ɗanɗanawa sai in cinye naka.
Normally kin ga a haka kamata yayi in kana da zuma sai a zo a yi drizzling a kai ko syrup haka, yana
Bari in ɗan ƙara, ban ji ba sosai. Sai a sa.
Maryam,
ƙara mishi
Tabbas, na'am.
Maryam,
daɗi sosai.
Na'am.
kina ji?
Big bite.
Mm-mm.
Ina ji.
Fatima, Kin taɓa yin wani da ayaba?
Muhammad, okay to.
Akwai dalili in kika ga na ajiye abu makamancin wannan, special ne. Amma ba special ba fa, special.
Okay, na gane.
Yawa. Ko wani wanda kika taɓa yi da ayaba. Maryam, ya ga kin gaftare shi kin yi kwata.
Kash, kai dai ka ci gaba da bayani kawai.
Saboda in mun koma bayan fage wani lokaci akan bibiye mu a nemi a yi mana ƙwace.
To ni ma dai yanzu zan koma kan gurin pancake ɗina.
Mun gode ƙwarai da gaske, Fatima.
Yawwa, masu kallo, sai an jima.
Wannan Ni ina ganin kamar ni zan yi sallama da masu kallon nan ko?
Eh to, da dai ka taimaka da kai sallama da masu kallo.
Masu kallo, daga ɗanɗanawa ya sa ba na so na ci gaba da wato ci saboda zan iya mantawa da ya kamata na yi sallama da ku. Amma ɗanɗanon da na yi kuma abin da na ji wani zaƙi ne da shi, kuma shayin bai yi zaƙi da yawa ba. Don haka dama ina gudun zaƙi kuma abin ya yi balance. Muna godiya ga sarauniyar girki ko kuma ta zama gimbiya.
Ƙwarai da gaske. A'a, sarauniyar ce dai.
Me kika ce? Ba gimbiya ba, me kika ce mai?
Sarauniyar ce. Da jakadiya za da demotion za a yi mata.
Jakadiya, an janye. An sake mai da ke sarauniya. A madadin bakin da muka kasance tare da su, abokan aiki na bayan fage da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa shirin ya zo gare ku kamar da kuka gan shi, muke ban kwana da ku a daidai wannan karin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Da fatan samari, ina ganin wannan kira ne gare mu baki ɗaya, mu gyara zukatanmu, a rage saka raɗaɗi a zukatan mata. So da yawa ana mana kallon kamar ba mu da kirki, wasu ne ke wakiltar mu ta mummunar fuska, amma akwai da dama waɗanda suke da kyakkyawar zuciya kuma suna da matuƙar kirki.
Ƙwarai.
Don haka wani lokaci a rage wancan dogon zangon na relationships. In aure za ka yi, ka ce ka yi aure, kuma ba za ka yi aure ba, don Allah kar ka yaudari 'ya'yar mutane.
Tabbas.
Za mu yi bankwana da ku a nan sai gobe don Allah ya kai mu. Masu.
To masu kallo, muna ƙwarya.